الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah godiya tabaraka wa ta'ala da ya jawo rayuwar mu zuwa wannan lokaci kuma ya ba mu lafiya. Muna roƙon Allah ya ƙara mana lafiya da kuma zaman lafiya. Bayan haka, yar faɗakarwa ce da tunatarwa kamar yadda dama mun saba muna yin karatu a nan duka Asabar da Lahadi. Kuma sai muke ganin saboda karatowar watan Ramadan za mu rufe karatu. Shi ne muke ganin ya kamata mu yi magana a kan wannan wata ɗin da yake ƙoƙarin shigowa. Kuma muna addu'ar Allah ya kai mu lokacin kuma ya ba mu dama na aikata ayyukan alheri a ciki. Muna roƙon Allah ya mu aikata ya karɓa mana. Kamar yadda wasu suka gani, watakila an ɗora a wato abin nan sanarwa a cikin pejin da ake saka karatu cikin cewa an rubuta za a yi magana ne a wannan masallaci akan watan Ramadan. Wannan dai shine abin da nake jin aka rubuta aka fito. To lalle akan watan za mu yi magana kuma da wasu 'yan kwaɗaitarwa, ba wai ba a san su ba ne, an san su, amma kawai a matsayin tunatarwa ne za a yi su. Wannan wata mai alfarma shi ne watan Ramadan, wanda yanzu abin da ya rage kila a shige shi ba zai wuce kwana ko 10 ko wani abu mai kama da haka ba. Abin da ya rage kenan. Kuma wannan wani babban alheri ne wanda yake tunkarar mutane, kuma mutane suna da damammaki da yawa a cikin watan na su shiga aljanna. Suna da damammaki da yawa na su yi ma kansu addu'o'i na abin da ya dame su. Suna da damammaki da yawa na su nema wa kansu tsari da tattalin arziki da dukkan abin da ka sani. Akwai dama wanda Allah zai baza a cikin watan. Ya sa muka ce bari mu yi magana a kan shi watan. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin halittun da ya halitta ya yi wa wasu wato mutane daraja a cikin mutanen. Hakanan kuma a cikin ma ranaku ya yi wasu ranaku suna da girman daraja fiye da sauran ranaku. Haka kuma a cikin watanni ya yi fifita wasu watanni a kan wasu watanni. Haka kuma a kan littattafan da ya saukar ya fifita wasu littattafan a kan wasu. Wannan al'umma ɗin dai Allah ya girmama ta da cewa ita ce mafificiyar al'umma. Min da haka Allah ya kira ta ce kuntum khayra ummatin, ku ɗinnan fiyayyar al'umma ce, ba za a gwada ku da al'ummomin da suka wuce kafin ku ba. Saboda Allah ya fitar da ku domin ku umarni da abu mai kyau. Wannan ya nuna hatta a cikin al'ummomin da Allah ya halitta, wannan al'umma ta annabi ya fifita ta wajen girman daraja. Wannan daraja ce a gurin ta sosai. Za a ga a cikin ranaku Allah ya fifita ranar Juma'a, cewa rana ce ta musamman wanda Allah yake saukar da gafararsa, musamman ga wanda ya wanka ya je sallar Juma'a, ya sallaci sallar Juma'a, yana samun gafaran kurakuransa na sati guda. To haka kuma shi wannan wata din an fifita shi daga cikin watanni guda 12. Da fifikon ne muke son mu faɗa da kuma irin tanade-tanaden da ɗan adam ya kamata. Wannan zamani da zai zo na watan, saboda duk watanni an ɗauke su zamani ne, zuruf ne.
Wani zarafin yana kwana 30, wani yana kwana 29. To waɗannan kwanaki da za a shiga wanda ake kiran su Ramadan, kwanaki ne ko dai 29 ko 30, amma sun sha bamban da dukkan sauran ranakun duniya, kuma sun sha bamban da dukkan sauran watanni na duniya. Abin da ya ba ma Ramadan girman daraja, saukar da Alƙur'ani da Allah ya ɗauke. Yasa abu na farko da yake nuna darajar wannan wata shine nuzulul Qur'an fi hadha shahr, saukan Alƙur'ani a cikin wannan wata. A wannan watan ne Allah ya saukar da Alƙur'ani, za a iya cewa jumlarsa gaba ɗaya, kamar yadda tarihi yake bayyana cewa Qur'ani ya taso daga Lauhul Mahfuz, magana ce ta Ubangiji, kuma ya kefa waɗannan sammai, ya sauka a wani guri da ake kira Baitul Izza. Na aka sauke Alƙur'ani kafin ya ci gaba da sauka aya biyu, aya uku, har shekaru 20 da wani abu da yake kai. Wannan daren da aka taso da Alƙur'ani zuwa wannan guri ya faru ne a cikin watan Ramadan. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata yake shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wato wata mai alfarma na Ramadan shi ne wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikin. A wata ayar kuma ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubarak, mu muka saukar da Alƙur'ani cikin dare mai albarka. Da Alƙur'ani mai albarka ne, daren da ya sauka ma mai albarka ne. A wata ayar cewa ke inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, mun saukar da shi Alƙur'ani a cikin dare ta ɗauki alqadar, mai daraja ko mai albarka. Wannan yana nuna maka falalar watan, saboda ya samu saukan Alƙur'ani a cikinsa, kuma ga shi nan zai sake maimaituwa. Muna da tsammanin haka, Allah ya ja rayuwar mu ya kai wannan lokacin. Abu na biyu da watan nan yake tattare da shi shine ana kiransa da shaharu tarawih wa tahajjud, wato dare ne wanda ake sallar tarawih da tahajjud. Ko da yake malamai sun tafi akan cewa da tarawih da tahajjud kawai suna ne, amma duk abu ɗaya ne, domin duk tarawihin da ake yi ko da daga farkon dare ne ana kiran su tahajjud. Saboda Qur'ani kawai cewa wa minan layli fatahajjat bihi nafilatan lak. A cikin dare ka yi ƙoƙari ya zama ƙarin samun girman daraja a wajenka. Yana nuna cewa in wanda ya tarawih ya yi tahajjud. Har ma wani hadisi manzo Allah cewa yake duk mutumin da ya tsaya a bayan liman aka yi isha da shi, aka yi tarawih da shi, aka yi shafa'i da wutiri da shi, ba zai koma gidansa ba sai an masa gafara. Babu wani wata da ya samu wannan alfarmar in ba wannan wata na Ramadan ba. Da haka idan ba da larura mai ƙarfi ba, mu zamanto cikin masu yin sallar tarawih kuma masu cikin waɗanda za mu yi haƙuri har sai an yi wutir tare da mu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda duk ya tsayuwar Ramadan, tsayuwar Ramadan shine wannan tarawih, amma a goman ƙarshe ana ƙara musu tsawo da cin lokaci idan goman ƙarshe sun shigo, wanda wannan goman ƙarshen kuma da ake ƙara tsawon lokacin shi ne ake kiransu da tahajjud. Amma da tahajjud da tarawih dukkan su cikin dare ake yi. In ka samu dama ka fito tahajjud, in baka samu ba ka yi tarawih da shafa'i da wuturi, ka yi abin da za ka cancanci gafara, domin ka yi ƙiyamu Ramadan, ka tsaye da Ramadan. Kuma ka yi wannan abun kana da imani tare da neman lada. Allah ya ce duk wanda ya wannan, ai manzo Allah ya ce duk wanda ya wannan za a gafarta masa zunubansa da suka riga wuce. Yasa ake cewa wani hadisi yake cewa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahum. Daga Ramadan din bara zuwa yanzu da za a shiga wani watan Ramadan, akwai kurakurai da ɗan adam ya aika, saboda girma da daraja da karamci da Allah ya zuba a cikin watan.
Idan Ramadan ɗin ya shigo, duk sai a yawanke wa mutane ɗan kurakuran da suka yi. Innama kawai malamai suna cewa kaba'irai ne ba za a kankare su ba, irin su shan giya, irin su kashe rai, irin su wane, irin su bokanci da wane. Amma ƙananan zunubai duka Allah wankewa zai yi wa mutum tas. Shi yasa daga cikin abin da ake kwaɗaitar da mutane su karɓi watan Ramadana da tuba, ma'ana su yawaita tuba. Abu na uku da wannan wata ke ɗauke da shi shi ne shaharul atiq, wato wata ne da ake ƴanta mutane daga barin wuta. Muna roƙon Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda zai ƴanta daga barin wannan wuta ɗin. Allah ya tsare mu da ita. Saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce, ya baghi alkhairi aqbil, ya kai mai neman alheri a wajen Allah, ka fuskanci Ubangiji domin watan ya iso na Ubangiji wanda ya kamata wato ka fuskanci Allah. Sannan sai ce wa ya baghi sharri, ya mutumin da yake neman sharri, shi kuma manzo Allah sai ce aqsir, ka bari, ka taƙaita, ka daina neman sharri a wannan wata ɗin. Saboda me? Yace walillahi itqa'un minan nar, domin a yanzu abin da Allah yake yi, Allah ya shiga wani aiki ne na ƴanta mutane daga barin wuta. Na haka mai sharri ma ya daina, domin shi ma ya samu ya shiga cikin ƴantawa. Wannan watan ne kaɗai ya samu wannan girman, irin wannan daraja. Abu na huɗu da watan ke tafi da shi shi ne shaharu takfiru dhunub, wato wata ne wanda yake kankare zunuban ɗan adam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadan imani, wanda dai ya azumci watan Ramadan kuma da imani wa hisaban da neman lada, an gafarta masa zunubansa waɗanda suka gabata. Wannan shi ma ana nuna maka cewa kenan azumtar watan Ramadan har zuwa ƙarshe to gafara ce take samun mutane, kamar yadda mai littafin Murshidu Du'a ya yi magana, yake cewa ranar 1 ga watan Shawwal misali ake zuwa idi ko, saboda Ramadan ya ƙare. Yake ba da misali yake idan mutane suka je idi, mala'iku suna musu ban kwana da cewa kun azumci watan Ramadan, kuma ana muku albishir daga wannan masallacin idi da kowa ya zo aka yi sallah da shi ya koma gidansa a matsayin Allah ya yafe masa laifinsa. Wannan yana nuna mana alfarmar watan, yana cikawa da kankare zunuban wato mutane. Abinda muke roƙo shine Allah ya ba mu dacewa da yardarsa a ciki. Abu na biyar da watan ake kallonsa da shi shi ne shaharul jud, wato wata ne na kyauta. Shi watan Ramadan idan ya zo yakan mai da kowa yana kyauta ne. Ko mutum yana da rowa za ka ga akwai sassauci a watan, sai ya canji ya zama mai kyauta, saboda watan ne yake zuwa da wani abu. Kaga yanzu ana azumin Litinin, ana Alhamis, amma ba wanda yake zuwa da ɗan wani dibino ce a masallaci ko akwai masu azumin Litinin. A kowa kan ake sallah ta tashi. Amma in Ramadan ne ya zo, za ga mutum da ɗan kullun dibinonsa ya shigo masallaci yana ba wa mutane. Kuma za a ga da mata da magidanta, ko da mutum bai da wadata, za a ga wani ya sai ɗan sukari ya aika ma wani, ne ɗan san ɗan lemo ya bayar. Duk a watan ake samun wannan saboda alherinsa. Amma in watan ya wuce shiru, za ka ji shiru, saboda shi watan na kyauta ne. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama, Aisha take ba da labari, kana nabiyyu ajwadan nas, Annabi ya kasance ya fi kowa kyauta, kyauta yake da ita. Wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan, kuma kyautarsa ma ta fi yawa a cikin watan Ramadan. Har ma ana siffanta manzo Allah da karri'in mursala, kamar wata iska ce da aka aiko, wato wajen kyauta. Tashbihi ne, an kamanta Annabi da kamar wata wato iska mai yawan kyauta, wanda inda iska za ta taso da guguwa da kura, to idan ta zo ko kana son yayi ko baka so sai ta maka kyauta. Kuma kurar ma in ta zo ko kana so ko baka so za ta maka kyauta. To shi yasa aka kamanta Annabi da haka cewa idan watan Ramadan ya zo Ta ko ina kawai bayarwa yake, da mai buƙata da wanda baya buƙata, kawai in an samu sai a bashi. So wannan yana nuna cewa yawan kyauta a cikin watan Ramadan wani abu ne wanda watan yake tafiya da shi. Abu na shida, ana kiransa da shaharu fathu abwabil janna, wato watan da ake buɗe wa mutane ƙofofin aljanna. Wannan ko ya zo a faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa idza jaa ramadanu futihat abwabul janna. Idan Ramadan ya zo ana buɗe ƙofofin aljanna. Ma'anar wannan, kamar yadda Ibn al-Hajar yake faɗi da ya zo sharhi akan hadisin, yana cewa alhairan Ubangiji da yake zubawa da lada da yake rubanyawa da yake badawa a cikin wannan ibada da ake, wato sai zamanto kamar ƙofar aljanna an buɗe ta, kowane mai aikin alheri in dai zai sa ikhlasi ko mun karancinsa, to ana masa tsammanin wannan aikin zai sanadanta masa shiga cikin gidan aljanna. Shi yasa ba wasu malamai suke istinbadin cewa idan mutum ya mutu a cikin watan Ramadan, to ana masa tsammanin cewa an buɗe ƙofar aljanna, ya mutu kuma ita zai shiga. Kamar karamci ne ma daga wajen Allah ya karɓi rayuwarka cikin watan Ramadan. Na yau abu na bakwai shine shaharu du'a, wato wata ne na yin addu'a. Duk wanda yake da wata damuwa, to kawai ya tsaya ya gaya ma Ubangiji, lokaci ne yayi, in dai har Allah ya kai rayuwar mutum. Kuma ni na san kowane ɗan adam yana da bukatu, sai dai bukatun su sha bamban. Naka bukatun ba shi ne na wancan ba, wancan kuma ba nasa bukatun su ne naka ba. To amma dukkan wata buƙata da ɗan adam yake da ita, Allah kuma ya isa ya biya masa, ya ma ƙara masa akan abin da ya roƙa. Na haka watan na addu'a ne. Shi yasa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yake lisa'ili da'awa, mai azumi yana da wani dama na la turad, addu'a ce wanda yake da ita ba a mayar da ita. To wasu na kallon kamar sai da daddare, amma wani malami ya yi istinbadi, ina tsammanin cikin wannan littafi da na ambata, yake cewa daga lokacin da kai sahur na yin ɗaukan azumi, to daga wannan lokacin har lokacin zagayowar wani suhur, duka lokacin addu'a ne. Amma annabi ya keɓance wani lokaci da yake cewa inda alfitar, lokacin buɗe baki, ya faɗi wannan. Amma a wancan magana kuma ana nuna in dai azumin yana bakinka, in ka buɗe bakin ka gaya ma Allah, to zai amsa maka. Sai dai kawai abin da ake kallo shi ne amsar ta zama ta hanya ɗayan uku: ko Allah ya baka abun yanzu nan take ka gan shi, addu'ar ka ta amsa, ko kuma ya tunkuɗe maka wani bala'i da da an rubuta zai same ka a wannan rayuwa, ko kuma ma Allah ya tattara abun ya ajiye maka sai ka mutu ka shiga aljanna. Amma dai ba za ka yi addu'a ba ta faɗi. Na haka abin da ake nema yanzu a gurinmu shine yaƙini da tabbaci da sakankancewa da kuma yarda da miƙa ma Allah al'amari. Kar ka yi addu'a kana da shakku, kawai ka yi addu'a kana da yaƙinin an amsa. Kar ma ka raba ɗaya biyu. Idan annabi ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba, ku roƙi Allah kuma ku zamanto masu sakankancewa da an amsa muku. Amma in ka sa shakku, to shakku yana lalata al'amarin ɗan adam. Kuma ko a zahiri duk abin da kake da shakkunsa da wuya ya tabbata maka akan yadda kake. Don haka ka sa shakku, kawai ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan wata din na addu'a ne. Qur'ani yana cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan sun tambaye ka labari na, ka ce musu ina kusa. Ujibu da'watad da'i, ina amsa addu'ar duk wanda ya roƙe ni. Wannan ma annabi ya saka shi daga cikin alfarma ce Allah ya yi wa wannan al'umma. Saboda al'ummomin da suka gabata na annabawa, idan suna da buƙatu, to sukan je gurin annabawa ne su faɗa.
Annabawa su shugabance su wajen roƙon Allah ɗin tabaraka wa ta'ala. Amma ku wannan al'ummar, annabi yake Allah ya muku alfarma, kawai cewa yayi: "Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i." Ba wai sai ka bi ta can ba, kai karan kanka kai ikhlasi, kai furuci da laifinka, ka nemi Allah gafara, kuma ka roƙa, zan amsa maka. Wannan alfarma ce aka yi wa wannan al'umma. Abu na wato na takwas shine shaharu mudha'afatul ajr, wata ne wanda ake rubanya lada a cikinsa. Ba wani wata da ya samu wannan alfarmar sai watan Ramadan. Har ma manzo Allah yake cewa umratun fi Ramadan, yin umra a cikin watan Ramadan, ta'dilu Hajj, tana daidai da aikin hajji. Amma sauran umrar da za a yi ta ba a Ramadan ba tana nan a matsayin ta na umra. Amma wanda za ka yi ta cikin Ramadan, wannan umrar daidai take da wanda ya je sauke farillar aikin hajji wajen lada da za a bayar. Abu na tara shi ne shaharu Lailatul Qadr, wata ne da ake samun wani dare mai albarka a cikinsa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: "Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr." Ubangiji yana cewa mu muka saukar da Alqur'ani a cikin wani dare mai albarka, kuma wannan daren ya fi wata 1000. Wato ibadar da ake a cikinsa ana ninninkawa mutane lada. Kuma kamar yadda manzo Allah ya ce, a Lailatul Qadri tana samuwa ne a goma na ƙarshe. Shi yasa ma idan goman ƙarshe suka shiga, manzo Allah yana tashi da daddare, har yara ƙanana yana tashan su, wato domin a yi sallah kuma a gaya ma Ubangiji, a roƙi Allah aljanna. Waɗannan su ne abubuwa da ake cewa watan ya keɓantu da su, abubuwa guda tara. To sai kuma khairul amali fi shahr Ramadan. Akwai wasu ayyuka da suke da alkhairai a cikin watan Ramadan, za mu ambace su, wanda mutum ya mai da hankali a kansu, ya dai ji watan yadda yake. Abubuwan watan ya keɓantu da abubuwa har guda tara. Mafifitan ayyuka da ake yi a cikin watan Ramadan shi ne na farko asiyam, yin azumi. Shi ne mafificin aiki da ya fi kowanne. Wato ka azumci ko 29 ko 30. Wannan wuni da kake yi da kwankwaɗon yunwa da ƙishirwa, da hana ka kusantar iyali, da hana ka ci da sha, da kuma kamewar harshenka daga wasu maganganu, da idanuwanka daga wasu kallo, da kunnuwanka da jin wasu abubuwa da ba su dace ba, da kamewar hannayenka daga barin taɓa abin da bai dace ba, da riƙe ƙafafuwanka wajen cewa baka taka ka je da su wuraren haram ba, da cikinka da kake sa masa halal. To waɗannan idan suka tattaru da niyyar wato yin azumi ibada ga Allah Tabaraka wa ta'ala daga ketowar alfijir har zuwa faɗuwar rana, wannan shine kayi siya. Kenan harshe yana azumi, kenan idanuwa za su yi azumi, kenan hannuwa za su yi azumi, sannan cikin ka zai, farjin ka ma zai, ƙafafuwan ka za su, dukan sai ka tsare su sun sarrafu akan bin Allah. Sannan yunwar da ka kwankwada da ƙishirwa ta zamanto ita ce cikakkiyar alamar cewa ka yi wannan azumi. Wannan yana daga cikin mafificin aikin da ake da buƙata. Abu na biyu daga ciki a wannan wata mafificin ayyuka shine alƙiyam. Wannan ƙiyam ɗin shine sallar tarawihi da na ambata, ko kuma ka ce sallar tahajjud, ko wasu nafilfili da za ka yi cikin dare. Duk su ake tattarawa a ce qiyamul layl, su ake tattarawa a ce musu tahajjud, su ake kuma tattarawa a kira su da tarawih, ko kuma a kira su da asham. Duk sunanta ne, amma dai dukkan ta qiyamul layl ne, tsayuwa ne da dare. Wannan yana daga cikin mafifitan ayyuka da ake da buƙata a yi su a cikin watan Ramadan. Na uku daga cikin mafifitan ayyuka da ake so shine as-sadaqa, wato ba da sadaka. Shi Shine taimaka ma waɗanda suke gajiyayyu. Kuma kowa Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa arzikin da zai yi sadaka da irin gwargwadon halinsa ya shiga aljanna ne. Galibi idan an ambaci sadaka, to wani in ba shi da kuɗi sai ya rinka kallon wanda yake da kuɗi kusa da shi, kamar yanzu wato da kai fa ake magana, wato shi kuma kenan ya zauna kamar ya ci bulus. A to kai maza ai shi musulunci da ya zo ya buɗe ƙofofi ne, kowa yana shiga aljanna ne ta damar da Allah ya bashi. Lokacin da manzo Allah ya yi wannan bayani, wasu sai suka zamanto cewa suna ganin ba su da kuɗi. Manzo Allah ya ce, yanzu ɗayan ku ya kasa mallakar ƙwallon dabino guda ɗaya? Yanzu a cikin mun nan waye ba shi da arzikin mallakar ƙwallon dabino ɗaya? Ai kowa na da kuɗin da zai mallaki dabino ƙwaya ɗaya. Ban yi zamanin dai a nan akwai wanda talaucinsa ya kai ba zai iya sayan ƙwallon dabino ba. To sai manzo Allah ya ce, ka tsaga shi biyu, sai ka ci rabi, ka ba ma ɗan uwan ka rabi. Da wannan in dai fi sabilillah kai, Allah zai kambama aikin har sai ya tsare ka daga barin wuta. Hadisin manzo Allah da cewa idan kai sadaka ko min ƙarancin ta, Allah zai karɓe ta da hannun daman shi, duk da cewa dukkan hannayen Allah dama ne, zai reni abin da ka bayar na sadaka kamar yadda ɗayan ku ke renon in ya dasa bishiya, yake renon ta yana bayan ta tana girma har ta haɓaka. Haka Allah zai yi ta renon sadakar ka za ta girma har ta kai kamar ɗan saniya ko sama da haka. Haka Allah zai rene ta sai ta cika maka duk inda ba ka tsammani. Babban abin da ake nema, ka yi ikhlasi. Kuma kowane ɗayan mu ya daina rena kansa a matsayin yana kallon kansa matalauci, shi ba zai iya yin komai ba. Ka daina wannan. Duk abin da ka gani ana yi, za ka iya yi gwargwadon irin matsayinka da Allah ya baka. Wataƙila wani ka ga ya ciyar da buhunan abinci, ka rabu da shi, shi ba wadatarsa sai ta sa ya haka. Yanzu kai ƙwallon dibino ɗaya ka mallaka, tsaga ka babu wani. Allah yana kallon niyyarka kuma yana kallon irin arzikin da ya maka. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Allah ya ce mawadaci ya ciyar da irin wadatar da muka masa, wanda muka kuntata masa muka riƙe arziki ba mu bashi ba, ya ciyar daga abin da muka bashi. Kenan Allah ya gayyaci kowa ya shiga aljanna, ba ta masu kuɗi ba ne kadai, ba ta masu hali ba, kowa zai iya yin abin da za. Saboda haka babban aiki mafi alheri daga ciki shi ne na uku, shi ne yin wannan sadaka. Ka samu wani abu ko da ba kullum ba da za ka bayar. Wani an zo ba shi da ma ƙwallon dubinon da zai iya rabawa, sai ya rasu da ƙwallon dubinon ma ba da shi. Sai annabi ya ce kame harshenka daga barin zagin mutane, shi ma za a baka sadaka. In ba ka da ƙwallon dibino kan harshen ka kar kai magana akan zagin wani, kada ka yi giba ko annabimanci ko na wani abu. Kame harshen, shi ma za a baka ladan sadaka. Saboda idan ka kula sai kamar Allah ya damu ne ko ya matsu da sai ka shiga aljanna, don haka yake ta buɗe maka ƙofofi. Talauci ba zai hana ka ka shiga aljanna, rashi ba zai hana ka ka shiga aljanna. Saboda haka Allah ya buɗe ƙofofi na za ka shiga aljanna. Wannan falala ce daga wajensa. Abu na huɗu shine daga cikin ayyukan da ake son yawaitawa, qira'atul qur'an, shine karatun alqur'ani. Har ma ana cewa wannan watan da zai zo wata ne na alqur'ani, da haka ka yawaita karatun alqur'ani. Wani zai iya kafa hujja da cewa shi bai iya karatun alqur'ani ba, amma dai na san babu wani musulmi da bai san daga alamtara zuwa nasi ba. Kowa ina da tsammani yana da wannan tilawa. Ni kamar yadda ya tashi, annabi ya siffanta alqur'ani da ruwan sama. Na farko ne da ya ɗigo yake da albarka, ko na tsakiya, ko na ƙarshe, dukkansa gaba ɗaya mai albarka ne. Saboda haka tsakiyar qur'ani ko farkonsa ko samansa ko inansa, ko ina ka taɓa ka karanta, albarka ce. Dan haka ba ka da uzuri akan cewa wai baka haddace abin nan ba. A hasali ma ana kallon rashin iyawarka har Allah gudumawa yake baka saboda baka iya ba. Da kyar kake karanta alkur'ani, sai aka ce da kyar din ma yana da lada, ka karanta kuma yana da lada, kaga kana da lada biyu kenan. Saboda yanzu ba ka iya yi din, da kyar kake yi, To shi ma da kyar ɗin mun ɗauka za mu biya ka. Shi Allah ya fi ƙarfin wato harkar gwamnati. Yanzu idan kana nafilfili zazzaɓi ya same ka, sai Allah ya ce ya kasa tashi saboda zazzaɓi, saboda rashin lafiya ko saboda tafiya. Mala'iku dama san yana yin wannan nafilfili, su ta rubuta masa ko da bai yi ba. To haka shi sha'anin Allah yake, falalarsa ce kawai. Kuma idan da ka yi ta sallolin kana yaro sai ka tsufa, yanzu kafafuwanka sun yi rauni, ba za ka iya tsayuwa kai sallolin ba, jiki ya yi rauni da sa Allah ya ce ai ta rubuta maka, ko ba tamfurin zai baka. Shi Allah ba ruwansa da ba sai ka yi tamfurin ba zai baka. In dai da can kana aiki kawai zai biya. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ka yawaita karatun Alƙur'ani gwargwadon hali, iya abin da kake kallo, iya abin da za ka iya yi, a dai same ka kawai kana karatu, ko da baka sauke Qur'ani ba, dole ne sai ka sauke ba, amma dai ka karanta Alƙur'ani. Wannan shi abu na huɗu kenan ko abu na biyar, wani aiki ne wanda ake ba da gudumawa mai ƙarfin gaske, Allah yake ba da lada mai yawa, shine al-julusu fil masjid hatta tatlu ash-shams. Mutane suna sallar asuba sai su zauna su ta azkar, wani ya karatun Alqur'ani, wani ya ta zikiri har sai rana ta fito. Wannan shi ma yana daga cikin manyan manyan ayyuka wanda manzo Allah ya ce wanda biye wannan bayan sallar asuba ya zauna yana ambatan Allah har sai da rana ta fito, za a rubuta mishi ladan umra. Kaga wannan girman daraja ce. Kuma wannan kan ba sai ma a watan Ramadan, amma dai an kawo shi a nan saboda watan Ramadan mutane sun fi miƙa wuya da bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Kowa za ka ga yana da, yanzu in watan ya kama za ka ga har mata za su ta fitowa sallah, ko ma duk sauran salloli da muke suna cikin gida, amma saboda alfarmar watan za ka ga ana fitowa tarawih a zo a yi, an gane, saboda kowa yana son lada. Abu na shida shine al-i'tikaf. Daga cikin manya-manyan ayyuka da ake a watan Ramadan shine i'tikafi, wanda kuma da yawa malamai sun tafi akan cewa a yi shi a masallacin da ake sallar Juma'a, saboda an fi son sa a masallaci, a masallacin ma kuma masallacin da ake sallar Juma'a, domin ba ka da fargabar za ka fita kai ta yawace yawace zuwa sallar Juma'a a yadda kake ana sallar Juma'a. An zo an yi sallah ka ci gaba da zama. Shi ko itikafi dama zama ake a masallaci, mutum ya yanke komai nasa na al'amarin duniya, ba shi da wani abu sai wajen Allah. Zai yi karatun Alƙur'ani, zai yi sallolin dare, zai yi istighfari, zai yi salati, zai yi addu'o'i, zai yi istighfari da sauran abubuwa duka zai iya yi, zai yi ta yi. Wannan shi ne. Zai dai ba magana muke akan shuru na itikafi ba, amma dai irin waɗannan abubuwa ake da buƙata. Abu na bakwai shine al'umratu fi Ramadan, wato yin umra a cikin watan Ramadan. Wanda duk ya samu dama ya je ya umra, wanda duk yake da hali, daidai take da aikin hajji, haka manzo Allah ya faɗi kamar yadda muka wuce a baya. Sha'annan abu na bakwai da ake takwas kai shine taharral Lailatul Qadr, kayi kirda don watan Ramadan, abin nan Lailatul Qadr. An ce ana samun sa 21, 23, 25, 27, 29, ma'ana dai kamar wuce a wannan lokacin ake iya samu. Kai ta addu'a Allah ya baka wannan abun din. Abu na tara da ake son a yawaita a cikin watan Ramadan, al-iksaru min zikrillah, yawaitawa da ambaton Allah da kuma addu'a da istighfari. Wannan ana da buƙatar su a cikin watan Ramadan. Kana zaune ka subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ko kuma karatun Alqur'ani. Sannan kada ka manta kanka wajen yi ma kanka addu'o'i, duk da cewa akwai hadisin da yake nuna cewa wanda ya shagaltu da ambaton mu ya manta da kansa yi ma kansa addu'a, ya shagaltu mu kawai yake ta ambato yana ta mana zikiri, to mu kuma za mu biya masa buƙatarsa, da wanda ya sani ma da wanda bai sani ba za mu biya masa. To amma dai ka roƙa, ka yi istighfar, Abu na 10 daga cikin ayyukan da ake so a watan Ramadana a yawaita su, su ne silatul rahim, sadar da zumunci. Kana da wasu yan uwa, ka ziyarce su, inda hali kuma su kyauta, in ba hali a ziyarce su, a yi musu fatan alheri. Waɗannan su ne abubuwan da ake buƙata ɗan adam ya aikata a cikin watan Ramadan. Na gaba, abu na uku, ma ya sifu sau, abin da zai inganta maka azumin ka. Akwai abubuwan da suke sa naƙasu a ladan azumi, amma menene zai inganta maka azumin ka? Abu na farko da malamai suka ambata wanda zai inganta maka azumin ka shine saumul lisan, ka sa harshen ka yayi azumi. Ta yaya harshen ka zai yi azumi? Ta yadda zai zama ba za ka sake shi ba wajen gibar mutane da annamimancin mutane da maganganun alfasha da wasu abubuwa da ba su dace. Harshen ka yayi azumi, wannan zai sa azumin ka ya zama to kammalalle, cikakke, mai cikakken lada. Na biyu suka ce abin da zai taimaka maka wajen ingantuwar azuminka, saumul yad, kada hannunka wato shi ma ya kasa yin azumi, ma'ana hannunka ya yi azumi, ba zai taɓa haram ba, zai rubuta sharri, ka kame shi daga barin kayan mutane. Al-muslim man salima nasu min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa, baya zage, wa yadihi kuma suka kuɓuta daga hannunsa, hannunsa baya satar kayansu, baya kuma rubuta musu sharri. Don haka ko a Facebook za ka yi magana, to ka san abin da hannunka zai rubuta. Kada ka rubuta sharri akan wani, kada ka faɗi mummunar maganar da ba haka take ba, kada ka ƙago wata ƙarya ka tura. Abu na uku suka ce da zai taimaka ma azumin ka ya zama to ingantacce shine saumur rijil, kafafuwan kamar su yi azumi. Ma'ana kenan ba za ka taka da kafarka ka tafi inda alfasha take ba, ba za ka taka da kafafuwan ka kana azumi ka je gurin da ake sabon Allah. Waɗannan kafafuwan ka kame su daga wuraren sallah sai wuraren karatun Alkur'ani, sai zumuncinka, sai wurin aikinka, sai abin da zai taimaka maka a rayuwa, nan kake zuwa da kafafuwan. Amma ba wai kana zuwa ko gidan rawa ko gidan sabo ko wuraren da ba su dace da kafafuwanka ba. Kafafuwanka ba su zamanto suna yin azumi. Na huɗu daga cikin abin da zai inganta maka azumi shine saumul baɗan, wato cikinka ya zama shi ma yana azumi. Ba za ka zo buɗe baki ka saka masa haramun. Wasu suna ɗan shan wasu abubuwa ko da Ramadan ɗin ko saboda wani gaggawa yake magariba ta yi, ya ɗan koɗa sigari, ɗan koɗa wasu dai abubuwa ga su nan haka, wanda ina ganin ko mai shan sigari ne zai ma kansa adalci, ya san ba lafiya ba ce, shi dai yana sha kawai. Wani malamin mu yana cewa mutum yana neman tsari da wuta, to amma kuma sai ga hayaki yana ta fitowa ta bakin mutum, kamar kenan an hura wuta a cikin. Da duk inda ka ga hayaki, to ƙarƙashin hayakin wuta ne. Yace to kamar mutum yana nuna haka, bar wannan magana, ka tsare dai cikin ka, wato ka rinka sa masa halal. Abu na biyar da zai inganta maka azumi shine harshen ka ya saba da yawan ambaton Allah. Ba bacci kake ba, ba karatun Alkur'ani kake ba, ka kwanta kila hutawa kawai kake, harshen ka ya rinka subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Saboda manzo Allah ya ce ahabbul kalami ila Allah arba'u, maganganun da suka fi soyuwa a gurin Allah guda huɗu ne, su ne subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. A wata ruwaya za ka ga an ƙara da wala haula wala quwwata illa billah. Waɗannan in sun cika biyar ɗin nan su ne ake cewa baqiyatu salihat. Wal baqiyatu salihatu inda rabbika khairu thawaban wa khairun amala. Wanzazzun ayyuka masu girman daraja su ne suka fi daraja a wurin Ubangijin, suka fi soyuwa a wajen Allah, kuma su ne ya fi dacewa ɗan adam ya ta buri da samar da su a cikin rayuwarsa, kuma su ne mafiya alherin ayyukan da za su wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya so. Waɗannan su ne khairul a'mal.
Akwai kuma ma yasihu siyam, abin da zai inganta maka azumi. To sai fawaidu sawm. Fa'idojin da ake samu a cikin azumi shine fa'idatu sihhiyya. Duk da cewa hadisin da ya zo yake cewa sumu wa tasihhu bai inganta ba, amma ko a likitance da kuma yanayin rayuwa an san cewa azumi yana saka, yana ba da lafiya. Imam Shafi'i yana cewa in kana buƙatar ilimi, ka ɗan rinka barin cikinka da yunwa, kada ka rinka ƙoshi kullum, saboda yunwa ta mizani ba yunwa ta wanda za ka je ka ɗauka ma kanka wani abun da ba shi kenan ba. A'a, cikin ka ya zama to bai cika falfal, to kamar ilimi ya fi shiga a wajen ka, kuma kwakwalwarka ta fi samun abin da ya kamata. Saboda cika ciki a ƙoshi yana sa nauyin jiki, kuma yana sa ke ƙasar jiki, kayan zuciya, kuma yana sa yawan bacci, kuma yana saka yawan bayan gida da shiga banɗaki, cika ciki fal. Saboda daga cikin fa'idar da azumi yake badawa, yana ba mu jiki lafiya. Wannan mun ga ko a waɗanda suke da nauyi sosai, in sun je asibiti ana ba su shawarar su rage cin abinci ko? Na? To kenan kaga ko da ba azumi kake ba dai an rage maka wani abu. To balle shi azumi da za ka ɗauka tun daga alfijiri har zuwa faɗuwar rana yana ba wa jikin ɗan adam lafiya. Sa'annan abu na biyu da fa'idar da azumi yake bayarwa ita ce fa'idatu tarbawiyya. Azumi yana tarbiyyantar da mutane, ma'ana yana saka su su rinka zamantowa halayya na zuciya. Ko da wasu daga cikin waɗanda suka fandare kila, mai yiwuwa in ana kiran sallah ba sa zuwa, in ana wasu tarurruka na ibada ba sa ganin su, amma in azumi ya zo za ka ga cewa suna zuwa tarawih, kuma ko maganganu suke na alfasha. Wani inda zai buɗi baki ya ashar, to za ka ga ko masu yin ashar ɗin za su ce da azumin ka. Saboda kenan azumi yana tarbiyyar rayukan mutane, ya ɗora su akan hali na gari. Wannan shi ne abin da yake fa'idantarwa. Fa'ida ta uku shi ne fa'idatu diniya. Azumi yana ba da wata fa'ida ta addini wanda za ka ga kowa yana ƙoƙari da yin sallah cikin jama'a da taimaka ma waɗanda suke gajiyayyu. Don haka yana ba shi fa'ida ta samun halayya wanda addini yake da buƙatar. Abu na huɗu shine fa'idatun nafsiyya, wato karan kan ɗan adam yakan samu wasu fa'idoji, domin yakan samu nutsuwa, yakan samu kwanciyar hankali, yakan samu daidaituwar al'amura, yakan samu jinsa yana kusa da Ubangiji, yana samun wasu nutsuwa iri daban. Waɗannan su ne abin da azumi yake bayarwa na fa'ida. Na gaba, abu na biyar kenan za mu iya cewa shi ne ahdafu sawm. Menene manufar yin azumi? Manufar yin azumi shine kaffun nas an ta'ami wa sharabi wa mu'asharati zawj ko zawjiyya, wato kamewar mutane. Daga cikin manufofin azumi shine ya kamar da mutane daga barin cin abinci da rana da kuma abin sha da rana da kuma harkar da ta shafi mutum da matar shi, alaƙar auratayya da rana. Duka wannan azumi manufarsa ya zo ya taƙaita maka waɗannan abubuwa. Ba zai bar ka yi sha'awar yadda kake da buƙata ba, sadu da iyali da rana ba zai bari ba, ba zai bar ka ci abinci da rana ba, ba zai bari ka sha da rana ba, matuƙar kana yin azumi. Wannan yana daga cikin manufofin azumi. To kuma idan ya ɗora maka waɗannan abubuwa, ga fa'idar da muka ambata wacce za ka samu ta lafiyar jikinka da kanka. Sannan daga cikin manufofin azumi shine ya zamanto kaffin lisan, yana son ka kame harshen ka, ka saba kar ka rinka zagin mutane, kar ka rinka gibar mutane. Domin ya zo yana gaya maka cewa man lam yada qawla zur wal amala bihi, wanda duk bai kame ba daga maganganun banza na ƙarya, na ƙage-ƙage da yi wa mutane sharri, kana azumi kana yi, to azumin ya ce ban da shi. Shi yasa banza Allah yake, Allah baya da buƙatar wannan azumi, gara ka ci abincinka ko kuma ka sha. Kenan azumi daga cikin manufarsa shi ne ya hana harshen ka faɗan ƙarya.
Ya hana harshen ka ƙage, ya hana harshen ka giba da annabimanci da faɗan abubuwan da ba su dace. Ya zo da wannan manufar. Kuma duk wanda ya zamanto harshensa ya zamanto bai giba, bai annabimanci, bai zagin mutane, bai kazafi ga wasu, bai shiga mutuncin mutane, to wannan harshen kammalalle ne. Allah kuma yana son irin wannan harshen. Abu na uku daga cikin manufar azumi shine bazlul jud. Azumi ya zo ya koya maka daga manufarsa yana son ka zama mai kyauta, yana son ka zama mutum mai kyauta, mai kyautata wa wasu mutane, bai yi alheri. Azumi yana daga cikin wannan manufar. Shi yasa ma ya ce maka man fattara sa'iman, wanda duk ya ciyar da mai azumi, to za a ba shi ladan mai azumi. Kaga kenan akwai wanda zai iya samun azumin mutum biyu a wata. Idan kullum za ka babu wani abin buɗe baki ko da mutum ɗaya ne, to kai an gama watan Ramadan kai azumi biyu kenan, wata kai wata biyu kenan, ba tare kuma da an toye ladan wancan ba. Idan mutum uku ne, to kai kana da azumin mutum huɗu kenan, wata 4. To Ramadan daga cikin manufarsa ya zo ya tsora maka wannan, ya mayar da kai haka. Na huɗu, ya zo ne ya ba wa ranka tarbiyya. Na farko, ya rage maka ƙarfin sha'awa. Ranka za ta zamanto ba za ta da ƙarfin sha'awa ta aikata aikin sabo ba, domin ya baibaye ka da karatun Alkur'ani da sallar dare da riƙe maka harshe da saka ka cikin wasu al'amura. To sai zamanto ya ba ma ranka tarbiyya dan ka samar da ayyuka nagartattu. Wannan rai za ta tafi akan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Na biyar, azumi ya zo ne daga manufarsa shine ya gyara akhlaqul muslim, ya gyara ɗabi'ar mutum musulmi, ya saka masa ƙaunar juna, ƙaunar ɗan uwansa, zai yi ma ɗan uwansa kyauta, yana son ɗan uwansa, kuma yana mayar da shi ya zamanto da kuɗi da ba ka da kuɗi, da sarki da gwamna da wane ne, duka za ku zamanto kuna ɗanɗanar musifar raɗaɗin yunwa da ishirwa. In dai za a yi azumi, to da kai da wanda yake da wadata gidansa cike yake da abinci, sai kun ɗanɗani wannan yunwa. Wannan zai sa kuma ka zamanto mai tawazu. Daga cikin manufar azumi ya zo ne domin ya kankare maka zunubai. Wannan shine abu na shida. Ya kankare zunubin ɗan adam, ya wanke masa su, ya mayar da shi fari tas kal da shi. Sai abu na abin nan na takwas ne ko na bakwai ko? Takafulul fuqara wal yatama wal masakin wal aramila. Ya zo ne domin ya yi garanto mafakirai. Mana azumi ya zo ne don ya ba da garanti mafakirai cewa musulmai da suke da wadata za su iya ɗaukan nauyin wasu fakirai, wasu marayu, wasu miskinai, wasu matan da aka mutu aka bar su da 'ya'ya, mazajensu sun mutu sun bar su. Idan ka kalli Ramadan, daga cikin manufarsa idan ya zo yana wannan, za ga wani ya yi abinci marayu, za ga wani ya je gidan marayu, za ga wani yana kyautata wa irin matan da mazajensu suka mutu sun bar su da 'ya'ya. To azumi ya zo ne daga manufarsa shi ne ya ba wa waɗannan garanto, wato ya ba su wata kariya, ya rene su da samun wani abu wanda zai rage musu wahalar da suke ciki. Kenan ko ba komai, taimakonka ya kamata ya karkata zuwa ga waɗannan mutane: fakirai, marayu, miskinai, armala. Su ne ba bazawara ba ce wannan wanda za a iya cewa mijinta ya mutu ya barta da 'ya'ya. Me sunanta? Na? Gwiwa? Me sunanta? Da Hausa me sunanta? To shi kenan, baka sani ba, ban sani ba, sai mu wuce. Ko? So sai abu na takwas ko? Daga cikin manufofin azumi, abin da ya kawo shi zai gaya wa mutane, ya cusa musu tsoron Allah. Shi yasa ma Allah Tabaraka wa ta'ala yake: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kawai azumi ya zo da dan ya saka ma zuciyar ɗan adam tsoron Allah. Idan azumi ya zo ka ga mutum bai ji tsoron Allah ba, kuma akwai matsala. Azumi ya zo ne daga cikin manufofinsa shine waɗannan abubuwa guda tara ya zo ya tabbatar da su a cikin rayuwar ɗan adam. To Lokutan mu sun yi ya karato ko? Bari mu tsallaka mu je ga sirrin shi azumi. Azumi yana da wasu sirri wanda da yawa mutane ba su iya sanin su ba. Daga cikin sirrin da yake na azumi shine ya ba ma ya yi training ɗin zukatan mutane su saba da yin kyauta. Shi yasa za ga ana cewa in ka ciyar da mai azumi kana da kaza, in ka taimaki mai azumi kana da kaza. Sirrin da ke ƙarƙashin wannan shine ɗan adam ko da azumi ya wuce ya koyi ba da kyauta. An gane? Da nau'o'in su iri daban-daban. Sannan abu na biyu ya zo ne daga cikin sirrin azumi, idan baka gane ba, cewa yana kwaɗaita ma ɗan adam yawan aikin alheri sabanin sauran watanni. Za ga mutum yana ta ƙoƙari, wani ya sai tufa ya ba wani, a abubuwa dai ga sunan. Dukiyar da za ka iya fitarwa ka kashe azumi ba za ka iya cire ta ka ba wa wani a wajen azumi ba. Wannan sirri ne da yake ciki wanda azumin yake ɗauke da shi, kuma yakan mayar da mutane su zama to haka ko da ba su sani ba, domin abu ne wanda yake koyi. Kuma daga cikin sirrin azumi shine yana ɗaya da kasafin musulmai. Za ka ga da mai kuɗi da mai mulki da talaka, kowa an haɗu a masallaci, kuma an haɗu daidai lokacin buɗe baki, kowa lokacin yake, da gwamna da sarki da malami da jahili da ma talaka da wanda ba shi da komai, duk lokacin buɗe bakin su ɗaya ne. Wannan wani sirri ne wanda ya aka yi azumi ya ɗinki al'umma ya haɗa su guri ɗaya, ba wanda zai iya cin abinci duka sai lokacin ya yi. Wannan wani sirri ne wanda kenan ya nuna al'umma tana tafiya a kan abu ɗaya, watan shi da ya samar da wannan. Daga cikin sirrinsa shi har yanzu yana nuna maka lokuta suna da tsada. Sirrin idan baka gane wannan ba, yanzu an ce maka watan yana ana amsa addu'o'i, to wannan lokacin fa mai tsada ne. Sirrin da ke ƙarƙashin wannan, kada kai wasa wannan time ɗin ya wuce ba kai komai ba. Ana da buƙatar ka yawaita addu'a, ana da buƙatar dukkan wasu buƙatu ka miƙa su, dukkan wani abin da kasancewa zai yi maka da'a ne a wajen Allah zai amfane ka, to ana da buƙatar wannan watan ya zo da wannan sirrin, ka yi ƙoƙari ka ga abin. Abu na shida ko na abin nan shine tahqiqur rahma fi qulubil muslimin. Wani sirri kuma da azumin yake sakawa shine tabbatar da tausayin musulmai da suke ma junansu a tsakani. Za ga kowa yana ƙoƙarin ya taimaki wani ne, kowa yana da wannan, kowa yana son ya samu wani abu na lada. Na bakwai shine sirrin da ke ciki, azumi yana koya maka haƙuri ko da ba ka gano ba. Ya koya maka haƙuri da iyalinka, ya koya maka haƙuri da yunwa, ya koya maka haƙuri da ishirwa, ya koya maka haƙuri da harshen ka ya zama to baya zagin mutane, ya koya maka ka riƙe hannayenka. Akwai sirrance sirrance wanda yake ya ɗora ka akan da'a kuma ya hana ka ayyukan zunubai. To sai abu na ƙarshe na ganin shine ma yanqusul ajru sawm. Ya kamata mu faɗi wannan abin da zai tauye maka lada ya hana ka samun cikakken lada idan kai azumi. Wannan hatsari ne shi, domin duk abin da muke faɗi yanzu na lada, amma ga wasu abubuwan kuma da za su iya tauye maka ladan azumi. Abu na farko shine aljahal, jahilci da hukunce-hukuncen azumi yana iya sa idan baka san hukunce-hukuncen ba zai iya yiwa kai takka tobarar da ba ita kenan ba, a samu na ƙasu ko wannan zai iya faruwa. Na biyu sa shine Allahu wallahi, kawai ka je ka shagaltu da abin da ba shi da amfani, sai da azumi kuma ga ka kana lido ko dara ko karta, yana iya faruwa ko? Saboda wasu kamar jaraba ne sai sun yi lido a buga wani katon tebur haka, kai tai ana ta dariya, shi ba a samun kuɗi a cikin ban sani ba ko ai ba mai yi a nan ko inda da akwai da za mu tambaya ko nawa ake samu. To kaga Ba a samun mako ne. To ka gani, sai dai a ɗauka a ɗora, a ɗauka a ɗora, shi ke a ta buga teburi kuma a yi dariya. Wannan da istighfari ka kama ya fi maka alheri. Irin waɗannan abubuwa suna tauye maka girman darajar ladan ka a wajen Allah, domin ga kada mai da'a a cikin ka wataƙila, amma ga kuma halayyar ka suna nuna wasu halayyar da ba su kenan. Abu na uku shine kalamul fahish, zance na alfasha. Haka ka rinka siffanta abin da ya shafi alfasha, ko mace ko namiji, wani abin da ya shafi alfasha ne, ko kai ta ruga ashar, ita ma kalmar alfasha ce, ashar. Waɗannan duka suna tauye ladan azumin mutum. Ba cewa aka yi bayi da lada ba, amma yana rage masa daraja. Abu na huɗu shine alghibatu wan namima. Ka zauna kana ta zagin wani ko kana aibanta wani, yana rage maka darajar azumi. A wani gurin ma, abin nan, Imam Hajar tana cewa yukhsha Allah yuqbala sawmu, ana jin tsoron ma kada gibar ta jawo ba za a karɓi azumin ka. Saboda akan ya ce man lam yada qawla zur wal amala bihi, wanda bai bari ba, fa laysa lillahi hajatun min an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Abu na biyar shi ne an-nazru ila an-nisa'i wal muharramat, shi ma yana rage maka ladan azumi. Kai ta kallon matan da ba naka ba, muharramu, ba matan ka ba ne ba, ko kai ta kallon su kuma kallo na sha'awa, ko ka rinka zance da su, ko ka rinka kallon batsa a wayar ko na abu kuma da haka, yana rage maka darajar ladan. Abu na shida shine qaulul zur, kiran ƙarya. Ka ƙago wani labari kawai ka kake a duniya, ba wanda ya abu nan, ba a yi labarin ba kuma gashi ka rubuta a Facebook ka saki. Inda yanzu kamar an ce kun samu duniyar wai sada zumunci ne ko barka zumunci ne ma ba a sani ba dai, gashi nan dai ana dai ta yi ko. To wannan ba daidai ba ne, ya zamanto abin da za ka faɗi ba gaskiya ba, yana rage maka ladan azumi. Abu na bakwai shi ne asabu wa shata, wato shi ne zage-zage. Kai ta zagin mutane yana rage maka girman daraja ko lada. Na tara shi ne annawmu naharan wa sa'aru layla. Wasu suna da wani abu, za ka ga mutum wato sai ya fi kusa bacci da wanda ana son ya na bilbili, amma sai ya ta bacci, an gane, da rana ya ta ruga baccinsa, da daddare kuma abin da zai hira, ka samu mutum har ƙarfe 2 dare yana hira da azumi, madadin ka tashi daga ka tafi wajen Ubangiji, ga ka da bukatu iri daban-daban. Abu na tara shi ne al'aflam, yawan kallon fina-finan da ba su dace ba, da tsiraici da wasu abubuwa. Kana kallon shaksiyar ko da mutuntakar mace, kana rawa kana kallo da azuminka da komai, yana rage maka darajar wato lada. Waɗannan abubuwa guda tara su ne suke da wato ɗan hatsari a abin nan a cikin azumin mutum. To akwai kasa'isu shahar, amma ina ga ba dole ne abin da watan yake kuntu da shi. Mun faɗi wasu abubuwa a baya kamar guda tara suna kama da waɗannan. Saboda haka waɗannan da su da ‘yan abin da za mu faɗakar. Kuma daga ƙarshe muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kai mu wannan wata ɗin, kuma ba mu ikon aikata aiki, kuma karɓa mana idan mun aikata. Nan muke ganin za mu ajiye, kuma ina fata Allah ya albarkaci wannan haɗuwa da aka. Allah ya ba kowa albarka kuma mai da shi gidan lafiya. Yana da wasu buƙatu, Allah Ubangiji ya biya wa kowa buƙatunsa. Allah ya tsare mu da tsaron su, ya tsare mu imanin, ya mana albarka cikin rayuwar mu, ba mu iko kuma ya kai mu wannan wata Ramadan, ba mu damar aikata ayyuka na alkhairi. Ubangiji ka yafe mana kurakuran mu ya Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم بلغنا رمضان يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.